Shekarunmu Ɗaya, babi na 45. Bismillahirrahmanirrahim. A sanyaye ta ɗauki dogon hijab ta saka, ta fesa turare, ta kalli kanta cikin mirror, ta harari mirror ɗin, sai kuma ta kalli tafin hannunta da yatsun hannunta da suka ƙawatu da jan lalle har yayi maroon. Ringing ɗin wayarta ne ya saka ta sauke numfashi. Ta nufi gefen gado ta ɗauki wayarta tana dubawa. "My sweet bros" shine sunan da ta gani saman screen ɗin wayar. Ƙin ɗauka ta yi har ta tsinke. Sai kawai ta ɗauki slippers ta saka ta fito, riƙe da wayar a hannunta. Ta nufi ɗakin nasa cike da zulumi. Dr. Darma kuwa yana shigowa bayan ƙofar ya tsaya. Jin bata shigo ba ya saka shi zaro wayarsa daga cikin aljihun jallabiyar da ke jikinsa. Ya danna mata kira. Sai dai har ta tsinke bata ɗauka ba. Ya ɗan fusgar da huci yana faɗin, "Wato ni Habibti za ta ja ma aji ko?" Sai ya saki murmushi ya maida wayar ya yi tsaye. A daidai lokacin kuma Ahyan ta turo ƙofar ta shigo da sallama can ƙasa-ƙasa. Wuf ya yi ya rungume ta ta baya yana faɗin, "An gama ja min ajin?" Ya ƙare maganar a daidai saitin kunnenta. Sai da ta ji tsigar jikinta ta tashi. Ba shiri ta rintsa ido da ƙarfi. Hannayensa ya saka ya yi mata zobe da su. Ya zuro kansa gefen wuyanta yana faɗin, "Happy marriage life, Mrs. Darma." Sai kuma ya cika ta ya ja da gudu ya faɗa saman gado. Yana faɗin, "Alhamdulillah, na zama mijin bestie, ciwon mara ya zo ƙarshe." Duk da kalamansa na ƙarshe sun saka ta jin faɗuwar gaba, amma hakan bai hana sakin ƙayataccen murmushi ba. Saboda ba ƙaramin kyau da burge ta ta ji ya yi ba da ya yi haka, sai ya yi mata kamar wani ƙaramin yaro. Musamman yadda yake birgima saman gadon da nuna farin cikin ya mallake ta ba tare da ya nuna jan aji ba. Ita ta ma zata zai ta shan ƙamshinsa ne da ya saba, sai ta ga saɓanin hakan. "Idan kin gama gulmar tawa ke da zuciyar taki, zo ki ji wata magana." Ya faɗa yana miƙo mata hannunsa yana tsura ma baby face nata ido. Ba tare da ta kalle sa ba ta ɗan jingina a jikin bango ta ce, "Please, bestie, na fa gaji, ka sallame ni na je na kwanta." "Ok, to shikenan, zo na sallame ki ko?" Bata kawo komai a ranta ba ta iso gefen gadon za ta duƙa ƙasa. Ya yi wuf ya fisgo ta ta faɗo saman jikinsa. Ta rintsa ido, jikinta yana kyarma. A zabure ta yi ƙoƙarin janyewa. Ai kuwa ya ƙara matse ta a jikinsa yana faɗin, "Dama ana zama da hijab ne a gaban miji, sarauniya?" "Please, bros, ka daina. Mami fa na jira na." Bai yi magana ba sai hijab nata da yake ƙoƙarin cire mata. Ta kau da kanta, ta ƙi yadda ta kalle sa, sai riƙe hannayensa take yi. Ya kalli hannayen nasu, sai ya saki ɗan murmushi ya ce, "Ina son matata ta dinga lalle ja, saboda amfaninsa ga jikin ƴa mace. Mami da kike magana, ita ma tana wajen nata mijin, saboda haka ke ma ta bar ki wajen naki is okay. Ni dai ba ruwana wallahi." "Ba za ki yi ruwa ba har da tsaki yanzu madam, kar ki damu." Ya faɗa yana riƙe hannayen nata da hannu guda. Ya kai gefen bakinsa ya sumbata. Ta rintsa ido tana jin wani zirr a jikinta. Bata gama dawowa natsuwarta ba, ya yi sama da hijab ɗin nata. Ta zaro ido, ya taɓa baki, murya can ƙasa ya ce, "Me yasa ba kya so na kalli halal ɗina? Idan a da kin ɓoye mun, yanzu fa? Zancen kirana da wannan sunan na bros da kike kirana, na soke shi, saboda ko ba komai ni yanzu mijinki ne." Sai ya kwantar da kansa saman cinyoyinta. "Faɗa mun please, kina so na?" Sosai ya bata dariya, amma sai ta dake ta ƙi yin magana. "Please mana Habibti, ko ban furta miki ba Ahyan, kin san ina son ki ko a baya ko?" Murmushi ta saki, ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta. "Shikenan Habibti na, tana jin kunyata ko?" Ya ƙare maganar.
Yana tsura mata idanuwa. Ni dai don Allah ka bar ni na saka hijab ɗina bros, please. Na ƙi ɗin. In ma kina zaton za ki koma wajen Mami, Allah ki cire rai. Wajena za ki tsaya mu kwanta a nan. Ba shiri ta janye hannuwanta daga saman fuskarta, tana zaro ido ta ce, "Da ka kashe ni bros. Wallahi ka ce a nan zan kwana. Haba, jama'a da kunya fa. Na riga na gama magana, da asuba za ki tafi kafin Mami ta tashi. Ka ji don Allah, ka yi haƙuri. Ni Allah kunya nake ji." Ta ƙare maganar cikin shagwaɓa. Bai yi magana ba sai tashi zaune ya yi ya rungumo ta a jikinsa. Bata ƙwace ba ta yi shiru. Bestie, kar ki ce min kina jin tsoro na ko kina gudu na please. Idan haka ne, zuciyarki da ba ta yi mana adalci ba. Ba fa haka nake nufi ba. Ta yi maganar tana kwantar da kanta saman faffaɗan ƙirjinsa. To za ki yadda mu kwana a nan ko? Ya ƙare maganar a wani yanayin magana. Ta yi shiru. Ba fa wani abu za mu yi ba, in ma tsoro kike ji bestie. Kuma da asuba zan raka ki ki koma, ba wanda zai san a nan kika kwana ko? Kanta kawai ta gyaɗa masa. To faɗa min, da wane suna za ki dinga kira na? Ya faɗa yana son ya ɗago da fuskarta ya kalle ta, amma sai ta riƙe hannun nasa. Ya yi saurin haɗe shi da nata yana murzawa cikin wani yanayi da salo, wanda a take Ahyan ta ji mutuwar jiki. Yanzu dai kin gane cewa ni ba yayanki ba ne ko bros naki ba ko? Yanzu sunana mijinki. Ta yi shiru, sai ya saki murmushi ya ce, "Thanks my lovely wife. I love you so much. Da ban same ki ba Ahyan, bana zaton iwar haka ina lafiya. Sai dai cikin ɗayan biyu, abu guda zai faru, ko ina bisa gadon asibiti, ko kuma ina a ƙabari. Sai dai alhamdulillah bestie, kin zama tawa. Na san addu'a da tawakkali da muka yi da mai da lamuranmu ga Allah ya saka kika zama tawa ko? Amma ki yi haƙuri da ƙin furta miki kalmar so tun farko. Ni ban ma gaya miki ba. Mutumin ki fa yana Lagos yanzu haka hukuncin kisa ma za a yanke masa. Ashe safarar miyagun ƙwayoyi yake yi? Sai da aka kama yaran suka tona masa asiri. Shi ne aka je can gidan yarin aka tafi da shi. Ita ma wannan sakaryar bata fi sati guda ba ina ga aka sake ta saboda rashin lafiyar da ta dinga yi. Yanzu haka mahaifin nasu ya tura ta ƙasar waje za a yi mata aiki a hunhunta. Ikon Allah kenan bros. Ka ga ya nuna ikonsa a kan Bilkisu? Yana fitowa da miyagun ƙwayoyin da ke gurɓata yaran al'umma, shi ma ga shi nan ƙanwarsa na shaye-shayen. Wallahi mahaifinsu ma an ce bai sani ba. Sai da aka kama su da suka sace ki, ya san me Bilkisun ke aikatawa. Allah ya kyauta. Ta faɗa, tana amshe wayar shi da ya kunna haske ta kashe hasken. Shi ne za ki kashe saboda kina jin kunyata ko? Ni kuma wallahi bana jin wata kunyar ki. Ko yanzu kika ce na cire komai na jikina ki kalle ni, wallahi zan iya tsayawa. Meye a ciki, my sweet wife? Kin ga da gidanmu muke, da yanzu mun wuce wajen. Wai don Allah meye haka? Ni ka bari ko? Shikenan na ji to, na daina. Daga nan suka kwanta bacci. Washe gari misalin ƙarfe 5:18, Dr. Darma ya buɗe kyawawan idanuwansa da ke cike da bacci, wanda ya tashi ne sakamakon ƙarar alam ɗin da ya saka ne. Fitilar gefen gadon ya kunna da hannunsa, yana sakin guntun murmushi na tsantsar jin daɗi da farin ciki. Jin yadda yake barcin kamar 'yan mintuna ya yi, saboda yadda ya ji daɗin baccin nan nasa. Zai iya cewa tunda yake bai taɓa kwanciya bacci ya yi shi haka cikin natsuwa da jin daɗi ba. Lallai aure rahama ne mai girma kuwa, ya ayyana a ransa yana kallon yadda mutuniyar tasa ta shige jikinsa kamar za ta koma masa ciki tana baccinta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana jin daɗin baccin. Gashin kanta ya bazu gefen ƙirjinsa da gefen fuskarsa. Ya shafi gashin kan nata yana kallon yanayin fuskarta da ta ɗan turo baki. Sai ya ja karan hancinta ya sumbaci lips nata.
Yana ɗan ɗago ta kaɗan daga jikinsa. Ya san muddin ya biye ma wannan kwanciyar tasu, zai iya shagala ya rasa jam'i. Kuma ƙarfe 5:30 suke tayar da sallar anguwar. Ahyan kuwa kwanciyarta ta yi ƙoƙarin gyarawa. Murya can ƙasa ya fara yi mata raɗa kaɗan-kaɗan da cewa, "Habibti, tashi mu yi sallah kar mu makara. Idan na dawo zan ma goya ki sai ki yi baccinki." Da ƙarfi ta buɗe idonta. Ƙamshin turarensa da ta shaƙa ya tuna mata da inda ta kwana. Da sauri ta ɗan zabura ta janye jikinta daga nasa, ta matsa gefe, ta juya masa baya saboda wata iriyar kunyarsa take ji. Ya saki murmushi yana sauka daga saman gadon. Ya ce, "Habibti, da irin haka kuma kika tashi? Yanzu taso mu je ciki mu yi alwala." "Ni dai Allah ka fara shiga, ba kunya za ka bani ba, kuma shine ka tayar da ni bayan ni ban gama bacci na ba." Sai da ya ji tsigar jikinsa ta tashi bisa ga yadda ta yi maganar. Da ƙyar ya ce, "I am sorry, madam. Lokacin sallah ne ya saka ni ma baccin bai ishe ni ba." "To ka je ka yi alwala kar ka rasa jam'i ko?" Bai ce komai ba ya wuce toilet ɗin. Ta sauke ajiyar zuciya. Tana tunanin kawai ta buɗe ta fita abinta. Sai kuma ta tuna ai ita ma sai ta yi wanka. Yanzu idan ta koma ta yi wanka me Mami za ta ɗauka kenan? Ta yamutsa fuska haɗe da turo baki, murya can ciki ta ce, "Wannan bros ɗin baya jin magana, yana bani kunya." Tana wannan tunanin ta tashi ta ɗauki hijab nata ta saka, ta fito masa da jallabiya. Tana ƙoƙarin rufe wardrobe ɗin, shi kuma ya fito daga cikin toilet ɗin. Kan idonsa ta fesa masa turare, ta nufo gabansa ba tare da ta kalle sa ba. Ta rusuna ta miƙa masa. Ya saki murmushin jin daɗi yana amsa tare da cewa, "Thanks, Aminatu. Allah ya tsare min ke." "Tare da kai." Yana murmushi ya saka jallabiyar, bai ma ida gama sakawa ba. Ta shige bathroom. Ya saki murmushi ya buɗe ƙofar ya fita ya ja mata ita. A gaggauce ta tsarkake jikinta, cikin mintuna 5 ta fito. A hankali sanye da hijab nata, ta ɗauki wayarta ta buɗe ƙofar ta fita. Ta saka key, cikin sanda ta shigo cikin gidan. Kasancewar Daddy shi ma ya tafi masjid, ƙofar a buɗe take. Ko da ta shigo cikin bedroom ɗin Mami, Hamza ne kawai a kwance saman bed. Ta sauke ajiyar zuciya tana cire hijab ɗinta. Ta kunna haske a ɗakin. Kafin ta nufi wardrobe ta ɗauki doguwar riga. Bayan ta cire kayan baccin ta saka, ta kabbara sallah saboda tana da alwala. Tana cikin ruku'u Mami ta shigo. Ta kalle ta ta yi ɗan murmushi saboda bata san wajen Nura ta kwana ba. Ta dai ɗauka zuwa 10 da wani abun ta dawo. Tunda sai wajen 11 Daddy ya rufe ƙofar. Bayan sun idar da sallar ta gaida Mami, sannan ta fara azkar. Tana idarwa kuma ta bi Mami kicin. Ta kalle ta ta ce, "Ahyan, je ki huta, ni da Baba Laure da Safna za mu yi aikin." Kanta a ƙasa ta ce, "Dama abin da Bros ke so zan haɗa masa da kaina." Murmushi Mami ta yi domin ta ji ta burge ta. Tana kuma saka ran za su zauna lafiya da Nura. "Shi kenan, me Bros za a yi masa? Abin da yake so tunda ba za ki je ki huta ba." Murmushi kawai Ahyan ta yi, suka ci gaba da haɗa abin breakfast ɗin. A ɓangaren Dr. Darma kuwa, da ya dawo, bai samu Ahyan ba, ta ma rufe ƙofar. Bai damu ba, saboda ya san kunya da kawaici ne ya saka ta ta yi haka. Shi ma kuma bai so a san nan ta kwana ba. Sai ya tura Ismail ya ce ya kira ta gefe ya ce ta ba da key. Shi kuma ya wuce sashen su Mama ya gaida Abba. Ya fito saboda gidan da mutane, wasu nan suka kwana ga hayaniya. Yana lura da Umma, amma kallo bata ishe shi ba. Ya san tabbas tana daga cikin masu ƙin aurensa da Ahyan. A hanya ya haɗu da Khalil, ya miƙa masa key ɗin tare da cewa, "Ta ce tana gaishe ka." Daga shi har Khalil ɗin murmushi suka yi. Ya ce, "Meye take yi?" "Tana kicin ai." "Haba, kicin ɗin lafiya? Tana amarya shine Mami za ta bar ta ta shiga kicin? Fi sabilillahi? Ina ga fa yaya kai take haɗa ma breakfast."
Saboda aikin nata da na samu tana yi daban yake da na su Mami. "Ok," ya faɗa ya wuce yana jin tsananin ƙaunarta na ninkuwa a cikin zuciyarsa. To masu sauraro.